A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda huɗu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar ƙasar Rasha ta jaddada goyon bayanta wa ƙasar Iran na shirin mallakar makamin nukiliya. Sannan kuma za ku ji cewar wato Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kutsa cikin wani masallaci a Ƙudus. Haka zalika, shugaban ƙungiyar NATO ya zargi ƙasar China da tallafawa ƙasar Rasha wajen yaƙan Ukraine. Haka zalika, ƙasar Amerika ta cafke wani jirgi wanda take zargin na ƙasar Iran ne. To duka duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya jaddada goyon bayansa wa ƙasar Iran na shirin mallakar makamin nukiliya a yayin wata tattaunawa da shi shugaban ƙasar Rasha da kuma shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian. Ya ƙara jaddada goyon bayansa na tabbas yana nan akan bakarsa na wato taimakawa ƙasar Iran akan shirinta na mallakar makamin nukiliya. Sai dai wannan al'amari wasu suna ganin cewar bai kamata shugaban ƙasar Rasha ya goyi bayan ƙasar Iran akan shirin mallakar makamin nukiliya ba, duba da irin yanayin abubuwan da suke faruwa a faɗin duniyar nan. Wanda idan ba ku manta ba, ƙasar China ma ta goyi bayan ƙasar Iran akan wannan shiri na mallakar makamin nukiliya. Shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu a yayin wani bikin Yahudawa da ake gudanarwa a jiya ya kutsa cikin wani masallaci da ke yankin Ƙudus, inda wato al'umma da dama sun yi Allah wadai da wato kutsawar wannan shugaba a wato cikin masallacin, wanda wato shugaban ya shiga ne ta ɓangaren yamma, inda wato wasu suke ganin cewar wannan tsokana ce da wato salon wato tada hankali ga shi shugaban ƙasar ya so ya yi, wanda al'umma da dama dai sun yi Allah wadai da wannan. Wannan idan ba ku manta ba, daman dai masallacin Ƙudus wato sun ƙwace shi ne, ko kuma in ce sun wato mamaye shi ne a yaƙin da suke yi da ƙasar wato Falastinu. Wanda a jiya shugaban ya kutsa cikin wannan masallacin domin yin bincike a cikin wannan masallaci. Wanda a halin yanzu dai masallacin shine wato ake wa kallon gurin bauta na uku kenan wanda ake girmamawa a duk duniya baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar ƙasashen NATO ya zargi ƙasar China da taimakawa ƙasar Rasha wajen yaƙar ƙasar Ukraine, wanda shugaban ya bayyana cewar ya kamata ƙasashen Turai su haɗa kai da ƙasar Amerika wajen kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine, inda shugaban ƙungiyar NATO ɗin ya bayyana cewar kamata ya yi ƙasashen Turai su biye wa ƙasar Amerika, tunda ƙasar Amerika tana nan tana ci gaba da shirye-shiryen wato tattaunawa ta tsarin diflomasiyya domin wato dakatar da yaƙin da yake tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine, inda ya ce ta haka ne kawai idan ƙasashen Turai suka haɗa kai, ta haka ne kawai za a gane cewar ƙasar Rasha tana son zaman lafiya ko ba ta so, wanda idan suka haɗa kai wato aka samu yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen guda biyu, to matuƙar shugaban ƙasar Rasha ko kuma ƙasar Rasha ta kai hari cikin ƙasar Ukraine ko kuma ta nemi wato ta wargatsa wannan tattaunawar yarjejeniyar zaman lafiya, to tabbas ƙasar Rasha ba a shirye take da wato sasancin zaman lafiya ba, inda ya bayyana cewar wato matuƙar ƙasar Rasha ta yi wani yunƙuri na karya wannan yarjejeniyar, to tabbas za su iya ɗaukar mataki, kowanne irin mataki ne akan ƙasar Rasha. Ƙasar Amerika ta cafke wani katafaren jirgin makamai wanda ya taho daga ƙasar China zai wuce zuwa ƙasar Iran, ko kuma ya taho daga ƙasar Iran zai wuce ƙasar China, wanda wato ƙasar Amerika ta yi zargin jirgin na ƙasar China ne ko kuma na ƙasar Iran, wanda ta kama wannan jirgin a daidai gaɓar kogin wato ƙasar Venezuela, inda ta cafke wannan jirgin ta wato dawo da shi zuwa ƙasarta, wanda ta ce matuƙar wannan jirgin na ƙasar Iran ne, to tabbas fa ta riga da ta ci gajiyarsa. Sai dai kuma wato tsugune bata ƙare ba, inda ita ma ƙasar Iran ɗin wato ta cika hannunta da wani katafaren jirgi wanda ya lodo wato mai aƙalla lita miliyoyi, inda ya zo wucewa ta kusa da ruwan Hormuz na ƙasar Iran, wanda ƙasar Iran ta cika hannu da shi, ta ce to ita ma ta kama wannan jirgin wanda take zargi na ƙasar Amerika ne ko kuma na ƙasashen Turai, inda a mayar da martanin ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar ƙasar Amerika ita ta buɗe ƙofar kame-kamen jiragen yaƙi, wanda wato ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar a yanzu haka ita ma ta kama wannan jirgin har sai baba ta gani, sannan kuma tana nan tana ci gaba da bincike, inda a cikin jirgin dai akwai aƙalla mutane tara a ciki, sannan kuma wato da kuma wato man da suka ɗebo, inda ƙasar Iran ɗin ta yi nasarar kama wannan jirgi.
To duka duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku da abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.